Shugaban ƙasar Amerika ya ba da umarni domin a saki Muhammad Bazoum, sabida Muhammad Bazoum ba shi da laifin komai, sabida shugaban hafsar sojojin ƙasar Nijar su suke so su karɓi mulki daga hannun Muhammad Bazoum. Duk da haka dai Amerika ta ce ta siya rigimar da hannunta, sabida ta ce in dai ba a saki Muhammad Bazoum da wuri-wuri ba, za su tashi hankalin wato ƙasar Nijar. Kuma ta ba da wasu takardu domin a cike, in dai ba a saki Muhammad Bazoum nan da watanni 3 ko 4 ba, za su tashi hankalin wato ƙasar Nijar. Kuma ya ba da umarni ga shugaban sojojin ƙasar Nijar akan a saki Muhammad Bazoum, saboda Muhammad Bazoum ba shi da laifin komai. Yadda mutane suka yi mamakin Amerika sun shiga rigimar Muhammad Bazoum, saboda kowa ya ce Muhammad Bazoum mutumin arziki ne. Shugaban Amerika dai ya ƙara da cewa in dai ba a saki Muhammad Bazoum nan da 'yan watanni ba, za su tashi hankalin ƙasar Nijar. Mutane kuma sun yi mamakin yadda shugaban ƙasar Amerika ya fito ya yi masifa akan a saki Muhammad Bazoum. Sojojin ƙasar Nijar sun ce ba wanda ya isa hana su saki Muhammad Bazoum. Muhammad Bazoum dai har yanzu yana hannun sojojin ƙasar Nijar, saboda su ne suke so su yi mulkin kama karya a cikin ƙasar Nijar. Duk da haka dai sojojin ƙasar Nijar sun yi magana da Muhammad Bazoum ta fahimta akan ya sa hannu a wannan sauran takaddun. Kuma shugaban Amerika ya ce in dai ba a saki Muhammad Bazoum nan da 'yan watanni ba, rigimar dai za a ci gaba da yin ta har a fara kashe-kashe. Duk da haka dai rigimar ba santa ake ba. Muhammad Bazoum kuma yana nan a kulle a hannun sojojin ƙasar Nijar. Kuma sun ce Muhammad Bazoum ba za su taɓa sakinsa ba har sai mutane sun yi magana akan takaddun nan da zai sa hannu. Shugaban ƙasar Amerika ya yi magana da Muhammad Bazoum ta fahimta akan a saki Muhammad Bazoum domin ya ci gaba da gudanar da mulkinsa. Wasu sun ce Muhammad Bazoum yana da alaƙa da shugaban ƙasar Amerika. Shugaban ƙasar Amerika kuma ya ce a saki Muhammad Bazoum ne ba don komai ba saboda mutumin arziki ne. Masu sauraro, anan za mu dakata. Dan Allah dan Annabi da ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.